الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, malicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin, daren da muke karanta tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Muna addu'a Allah ji kan malam, ya sanya masa wannan aiki a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa, ya kyautata al'amarin zuriyarsa. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a wannan ƙasa tamu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufi a Sheikh Ismailu Idris da kafawa, almajirin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna addu'a Allah ji kan malam, ya yafe masa kurakuransa, sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburansu. Allah ya taimaki dukkan mataimakan malam, masu taimakawa malamai, masu wa'azi da karantarwa, alarammomi masu jan baki da koyarwa, masu limanci da sauran dukkan ayyuka na ci gaban musulunci. Allah ya sanya mana ayyukanmu a mizanin lada. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. Abin da muka sani, Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To alhamdulillah, yau muna 16 ga watan Jimadal Ukhra 1444 bayan hijira, daidai da 9, haka ne, ga watan 1 2022, kamar yadda ake kadar haihuwar annabi da 23, kamar yadda ake kadar haihuwar annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To muna cikin wannan sura, suratu me?
Qiyama.
Alqiyama, sura tashin alqiyama. Allah ya yi mana mai kyau. Mun karanto bayanai gwargwadon iko wanda muka yi bayani, wanda ya zama na ƙwarai da yardar Allah zai samu sakamako mai kyau. Allah ya sa muna ciki. Amma waɗanda suka yi mugun aiki, sakamakonsu mugun aiki. Allah ya kare mu. To mu je alaramma.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى؟
A ya hasabu insanu, shin mutum yana zaton an yi turaka sudan, a bar shi banza, ba aikin komai, ba umarni, ba hani, ba yi ba bari? Ɗan adam yana zaton za a bar shi haka? Ai la yukallafu bi shara'i'i, ba za a ɗora masa shari'u ba. Ai la yahsibu zalika, idan ma yana zaton haka to kar yayi, in yana yi ya daina. An gane ko? Alam yakun nutfatan, shin bai kasance digon mani ba ne, digon min maniyin yumna, ɗigo na mani da ake jefa shi a cikin mahaifa, bilya'i yumna wa quriya bita'i tumna, ayu sabbu fi rahimi, maniyin da ake jefawa a cikin mahaifa, miliyoyin buwayadatul manawiyya. Malamai biology suna faɗa miliyoyi ƙwayaye ake zubawa, amma Allah da ikonsa sai ka ga mafi yawa sun halaka, wata mafi yawa ɗaya ɗaya ake bari za su rayu.
In aka haifi uku sai a yi ta mamaki. Mun ga mai haifan 'ya'yan tara ko kwanaki a Somal, 'ya'ya tara kuma sun girma, kowa ya yi wayo, amma fa a Facebook. Yawwa, ba ganin su na yi ido da ido ba, kuma watakila wani ma ya gani. Kuma da hijabinta matar, muka zaton cewa dai musulma ce, ga ta ga mijinta. Allah ya musu albarka. Yanzu wanda ya ce baya son 'ya'ya da yawa, in Allah ya kaddara wa matarsa 'ya'ya tara tara sau biyu, sai ya kashe sauran. Ah, to ya zai da su tunda baya so? Allah ya sauke.
Amin.
Nan da ya ce alam yaku, yaku, kun san kana da wau, kana yakunu ne ko wa mudari'in ne? Yaku mudari'i ne, to yakunu muka sani ai ko haka mu ne mana, kana yakunu shi muka fi sani. To anan an ce yaku, babu nunin ma gaba ɗaya, an shafe nun, an shafe waw, yakunu, yaku. Akwai dalilai da nake so ku duba a babin kana da ‘yan uwanta. Allah ya ba ku iko, wanda ya duba ya gani ya gane, Allah ya mar albarka. Thumma kana alaqatan, sannan
ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Wanda ya gane, wanda ya duba din ma ya gane ko bai gane ba, Allah ya masa albarka.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Amma sharaɗi ya je ya tambaya tunda bai gane ba. Thumma kana alaqatan, sannan wannan mani ya zama gudan jini. Ai ina ne?
Kana.
Fa khalaqa Allahu minhu al-insana. Daga wannan Allah ya halicci mutum. Fasawwa, ya daidaita halittarsa, adala a'dha'ahu, ya daidaita gabobinsa. Hannunka da na dama da na hagu tsawonsu ɗaya, ƙafarka da ta dama da ta hagu tsawonsu ɗaya, idonka na dama da na hagu girmansu ɗaya, kunnanka na dama da na hagu girmansu ɗaya. Haka ne? Kuma a tsaye kake tafiya.
Haka ƙofar hanci.
Haka ne, gaskiya ne Alhaji.
Sai bata fiɗe ba.
Su ƙofar hanci da sauran halittu da suke ɓoye, Allah ya yi maka su mai bibbiyu, aka yi maka bibbiyu daidai da daidai, mai ɗaya kuma dama ɗayan ne ya dace da kai. Yanzu ka kanguru, kanguru wannan dabban nan mai ƙafa ta gaba ba tsawo, ta baya da tsawo, ba gan shi ba a ganinka, mai ɗan tsalle-tsalle haka, mai jaka da yake sa 'ya'yansa, kun gane? A ganin ɗan adam sai ka ce wannan dabba tana shan wuya, don in na ga da take tafiya ɗin nan, sai ta ɗaga ƙafofin biyu na gaba, sai ta jefa, tana tafiya, tana tsalle, tana tsalle wancan. To amma ita hakan da aka yi ta hakan daɗi take ji. Eh? Amma sauran dabbobi ka duba kafofin sun yi daidai, na gaba da na baya sun dace, suna bin juna. Haka Allah yake halittarsa. Duk wanda aka yi shi yadda aka yi shi, shi ya fi dacewa da hakan. Faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha, kuma ya sanya, ja'ala adh-dhakara wal untha, ya sanya namiji da mace, minhu, daga wannan, minal maniyi, daga wannan maniyin. Sara alaqatan thumma qit'ata damin, ya zama tsoka, ya zama gudan jini, thumma mudghatan, Ay qit'ata lahmin, ya zama wani yankin nama. Ya halicci zaujaini, ay nau'aini, azzakar wal untha, ay yajtami'ani taratan wa yanfaridu kullu minhuma an al-ukhra fi ar-rahim. Wani lokaci su haɗu a lokacin da Allah ya ga dama. Kwai da aka sa, idan namiji ne zai zama, Allah ya sanya shi zai zama namiji ta hanyar zuba wannan ƙwayaye. Malaman dai da suka san layin suna bayani yadda ake samu da kamanni na uba da kamanni na uwa. Da kuma yadda Allah subhanahu wata'ala yake halitta yadda ya so. Mafi yawan halitta namiji ne ko mace. In ya ga dama ya a haifi kunfa mushkil, mata maza, ga halittar namiji a jikinsa, ga halittar mace. Wannan ma duk an masa tanadi, in an same shi yaya za a yi da shi? In maganan gado ne, rabon namiji za a bashi ko rabon mace, ko kuma wani rabo da aka tanada baina zalika? Wannan shine bayani. Mun gane, jama'a? To shine ya ce azzakar wal untha, ay anna Allah yakhluqu khilqatan bil iradati wal qasdi. Allah yana halitta ne da nufi da iko, ba wai ishwa'iyyan ba. Me ishwa'iyyan? Kamar mutum kawai ka fito kana neman wani mutum, kawai sai ka bi ta inda kake so ka gan shi. Ba a nan kake zaton ganinsa ba, kawai sai ka gan shi. Ai ba a nan kake so ka gan shi ba, ko ba a nan kake tsammanin ganinsa ba. Ishwa'i, kana yin abu ba nufi. Kamar dai muka katanta yadda yara suke wasa, in an jima ce a baza, a baza, an yi gini, an yi gini, ce a baza. Allah ya yi nufi kuma ya yi iko, to da haka yake halittarsa. Ba wai kawai halittar ta zo ne kawai shi ma bai shirya ba. Kun gani, jama'a?
Na'am.
Da shiri. Idh khuruju zakari wal untha min maniyyin wahidin wa rahimin wahidin, domin fitar namiji da mace daga maniyi iri ɗaya, daga maniyi iri ɗayan nan, maniyin namiji da ruwan mace suka gaurayu, wannan karan su haifi namiji, wancan karan su haifi mace. Ai wancan maniyin matar na namijin ai shi ne Allah ya halicci namiji da shi, kuma ya halicci mace da shi, ko kuma ‘yan biyu, ɗaya mace ɗaya namiji, duk suna zaune a wuri guda. Ina fata an ganewa. Ya dulla ala alal iradati, ya nuna cewa nufi yayi, ba wai haka kawai abin ya zama sudfan, kwatsam kawai sai ya zama ba Allah bai shirya ba. Da nufi. Allati tukhassisu kulla shay'in bima yuradu bihi. Wannan manufar ta Allah ita ce take keɓe kowane abu da abin da ake nufi da shi. Kun gane, jama'a?
Na'am.
Ba wani abu da zai zo duniya ce kai ai abin bai yi ba, ina ma da kaza aka yi. A sai dai in ba gane hikimar da Allah ya sanya a ciki ba. Thumma khatama surata bi ta'qibin, sannan Allah ya cika surar da ƙarin bayani, yashtamilu ala jami'i ma'ani durus, wanda ya tattaro dukkan ma'anonin darussa fi sura, a cikin wannan sura. Fa qala, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce: alaysa zalika biqadirin? Shin wannan mai aikata haka ashe ba mai iko ba ne ala an yuhyiyal mauta, akan ya raya matattu? Ai mai iko ne. Ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallama kana idza qara'aha, idan ya karanta wannan wuri, qal, Sai ya ce subhanaka Allahumma bala. Sarki ya tabbata gare ka, haka ne, mai iko kake akan tada matattu. Rawahu Abu Dawud wal Hakim. Alhamdulillah, sura ta kare, sai sura ta gaba, Suratul Insan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Suratul Insan madaniya وهي 31 آية، آيوينتا 31، وموضوعها الرئيسي بيان نعم الله، كانوا بياننتا بيان النعمة من الله على الإنسان أكن أدم ابتداء تندق فرقو ni'imar da Allah ya yi wa ɗan adam attafari wa jaza'a shakirina za ta yi mana bayani sakamakon masu godiyar Allah wa jaza'a man khalafa amrahu ta'ala da kuma sakamakon wanda ya saba umarnin Allah Maɗaukaki bi aksi zalika ya aikata akasin godiya ya butulce. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke karanta wannan sura. Hal harfu istifhamin ala babihi. Harful istifham akwai wanda ala babihi, akwai wanda ba ala babihi ba. Asalin wad'i na hal an sanya ta don ta yi tambaya. To wani lokaci tana zuwa ma'anar ta qad, ba tambaya za ta yi ba, da sauran ma'anoni da hal take zuwa da su. Malam ya ce ala babihi, in ala babihi ne tambaya ce, istifhamiya kenan. Wa huwa litaqdir, kuma ana kaddara wani harafi a wurin wa yujabu anhu bi na'am. Hal akwai hal ji'ita mubakkiran al-yawm? Na'am shine amsar. Amma alaysa anta alladhi najahta fil imtihan? Me amsar sa shi kuma?
Bala.
Bala. In kace na'am ka kwafsa. Ka ga tambaya ce amma kowace da yadda ake amsa ta. Kun gane jama'a, wannan kuma aghradun balaghiyya ne a babinsa. Na'am. Wakila ma'anahu huna qad ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr. Wani kaulin ya ce wato ba ta tambaya bace, haƙiƙa wani lokaci daga zamani ya zo wa ɗan adam. Kun gane jama'a?
Na'am.
Ata 'ala al-insani adama, wani zamani ya zo annabi Adam alayhi salatu wassalam, shine hinun min ad-dahr, shine fa'ili. Wani zamani, wani lokaci a cikin zamani ya zo annabi Adam. An ce 40 sana shine kwana ko shekara 40 da aka halicce shi yana zaune daga laka, yana zaune har laka ta bushe kan takarau, babu alamar ni'ima a jikinta. Min salsalin kalfakhar. Ya halicci ɗan adam daga tsintsar laka kamar kasko wannan kwankwasa Tukunyar ƙasa wacce in aka gina ta sai ta bushe, wasu ma sai sun ƙona ta ta ƙara ƙarfi. Kalfakhar, kaman kasko sai da ya bushe kan takarau. Annabi Adam alaihi salatu wassalam shekara 40 kenan. A shekara 40 ɗin nan ba rai a jikinsa, lam yakun shay'an mazkura, bai zama wani abu abin ambato ba. Ma'ana shay'un laysa lahu ta'thirun, ba magana, ba motsi, ba komai, ba numfashi. Shine a nan ake cewa zamani ya zo wa ɗan adam. Annabi Adam ake nufi, shekara 40 ɗin da aka halicce shi kafin a hura masa rai. Mun sani Allah subhanahu wata'ala ya damƙi ƙasa daban-daban iri-iri, damƙa irin tasa, wallahu a'lam. Ya cuɗanya wannan ƙasa, kowane irin launi akwai, kamar yadda Imamu Ahmad, Abu Dawud, Tirmidhi suka ruwaito an Abi Musa radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah ta'ala khalaqa Adama, Allah Maɗaukaki ya halicci annabi Adam min qabdatin qabadaha, daga wata damƙa da ya damƙe ta, min jami'il ardi, daga dukkan yankunan ƙasa daban-daban na duniya. Kuna ji? Ƙasar da aka damƙa lokacin halitta annabi Adam, kowace irin launi da nau'i na ƙasa ya shiga cikin wannan damƙi. Faja'a banu Adam ala qadri al-ardi, sai ɗan adam ya zo gwargwadon yadda ƙasar take. Muna ji? Ja'a minhumul abyadu, a cikin ɗan adam akwai fari, wal ahmaru, da ja, wal aswadu, akwai baki, wa baina zalika, da launukan da suke tsakanin fari da baki, da launukan da suke tsakanin ja da fari. Launuka nawa ne? Wallahu a'lam. Saboda haka haka ɗan adam ya zo. Wal khabith, a cikin wannan ƙasa akwai muguwa ko muguwar ƙasa da aka halicci wasu da ita. Wa tayyibu, akwai ƙasar kirki wacce aka halicci wasu da ita. Wasahlu, akwai ƙasa mai taushi. Wal haznu, akwai ƙasa ghalib mai kauri. Wa baina zalika, nan ma da tsakanin wannan da wancan, duk irin da Sahlu da haznu da abin da yake tsakaninsu. Saboda haka wannan ƙasa ta ƙunshi kowa. Shi yasa ɗan adam ya fito wani fari, wani ja, wani yalo yalo, wani baƙi, wani ƙirin. Haka ne? To yadda suke nan a launi, haka zukatan. Wani zuciyar muguwa ce, to an halice da muguwar ƙasa. Wani zuciyar kyakkyawa ce, an halice da kyakkyawar zuciya. Wanda aka halice shi da muguwar zuciya, komai wa'azi, komai tarbiyya, komai nusarwa, komai duka, komai ɗauri, haka zai tafi. An riga an halice da muguwar ƙasa tun asali. Haka ƙasa mai laushi, sahal, mai layinin, to wani mu'amalarsa da sauƙi da laushi, ko ba mu gani ba jama'a? Wani kuma mu'amalarsa da kaushi. Wani kai mu'amala ce, to Allah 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 kare ka sani sake mu'amala da wani. Haka ne?
Wani kuma ya ce Allah ya sake mu sake. Ko ciniki aka yi tsakanin wani, in aka ji daɗi na mu'amala, sai kai suna ce Allah sa mu sake, ko ba faɗa? Da haka kowace mu'amala ma in ta yi kyau, to wani roƙon Allah za ka yi, Allah ya sa ba ma sake irin wannan ba. Haka ne? To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya faɗi yadda aka halicci ɗan adam. To wannan kuma zai taimake ka kai mai tarbiyya. Eh, zai taimake ka idan 'ya'yanka suka fito iri-iri, ko ba wanda yake da 'ya'ya iri-iri?
Kai mana.
Wani ɗan kirki ya kai kirki, wani ɗan lalacewa ta kai lalacewa, kuma uwa ɗaya uba ɗaya daga maniyin namiji da ruwan mace. To shi wancan bai yi sa'a ba, za mu ce an ɗebo muguwar ƙasa, shi kuma da ita aka halicce shi. Muna alamin zarri fa ake maganar nan, muna alamin zarri. Ba mu lokacin da aka halicci Annabi Adam, ai an kimsa masa duk ƴaƴan da zai haifa. Muna duk muna ciki, duk muna tsatsonsa. Sai zuwa ake ta yanzu, ba san iyakacin guda nawa za su zo ba duniyar. Wasu suna tafiya, wasu suna zuwa. Idan wani kuma aka yi sa'a, to kirki ya kai kirki. Wani ‘ya'ya na mutum ɗaya, amma sai ka ji zuciya ta so maka wane fiye da wane. Ko kai agunka tsakaninka da Allah ‘ya'yanka daidai suke? Ah, in ka faɗa mace ba mu yadda ba, don ba haka ba ne. Don ita zuciya tana son mai kyautata mata. To idan aka halicci ɗa da muguwar ƙasa, zai yi kirki? To kaga son sama zai ragu. Amma wasu akan jarraba su, musamman mata, ya fi samun mata, sai ga ta fi son lalatacce. Ko mai laifin da ya yi, sai ta nemo dalili ta kare shi. Ana samun haka ma, shi ma ba jarrabawar ba ce. Wa nablukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Allah ya ba mu na ƙwarai gaba ɗaya ɗayyibu. Allah taimake mu. Kaga wannan ɓangaren launin fata, wancan kuma ɗayyibu da khabithu, shi kuma wurin zukata. Tunda launi ido yana gani, ba za ka ce duk wani mai kyakkyawar fata to zuciyar ma haka take ba. Da Yahudu da ba su yi mugunta ba, da ƙannansu ba su yi mugunta ba, haka ne? Da ba a samu su Abu Jahal a cikin Larabawa ba, su Abu Lahab, su ɗan Salulu, ko baƙaƙe ne launinsu. To amma zuciyar ta yi baƙa ƙirin. Saboda haka Allah ne yake sarrafa al'amuransa yadda yake so. To wannan shine bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a wurin halittar ɗan adam. Amin. Yace hinun min ad-dahri, wani lokaci daga zamani, lam yakun shay'an mazkura. Shi ma lam yakun nan kuma ya bar maka nunin ɗin, yakunu ne shi ma, kamar lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi, shi ma lam yakunu alladhina, amma ka ce lam yakun alladhina kafaru. Ina dalili? Ku haɗa da wancan. Ah, in ba za ku yi ba, ku ce ba za ku yi ba, za ku ƙaru da yardar Allah. Yawwa.
Lam yakun shay'an madhkura, bai kasance wani abu abun ambato ba. Kana fihi musawwaran min dinin la yuhkam, ya kasance abin surantawa kawai da kalaka, babu rai a jiki. Aw almuradu bil insan aljins, ko kuma jinsin dan adam din. Wa bil hini muddatul hamli, wace wannan fasarar ma ta zo, hin muddatul hamli. Ala kulli halin, wannan saɓani ba matsala ba ne. Kowa ya san bayanin Annabi Adamu haka yake, kuma kowa ya yadda shay'an lam yakun shay'an madhkura, ya zama mutum ne yana cikin mahaifiyarsa, amma la ta'al wallahu khalaqakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Wallahu khalaqakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Ashe muna cikin mu san komai ba, ai lam yakun shay'an madhkura kenan. Saboda haka kowanne yayi. Inna khalaqnal insana, ka karanta?
Na'am.
Lalle mu muka halicci dan adam. Allah yakan faɗi nahnu idan ƙarfin iko yake nunawa, amma idan wurin abauta masa ne baya faɗan cewa su suka yi ko su za a bautawa, kar wani ya rude ya ce Allah yana ce a bauta musu tare da wani. Saboda haka ma baya faɗa. Wa iyaya farhabun.
Fa'budun.
Fa'budun a wani wuri. Yawa, iyaya ana wa'adi. Min nutfatin, daga ɗigon mani, amshajin, gaurayayye, akhlaqin, wato wanda aka cuɗanya shi, ay min ma'ir rajuli wa ma'il mar'ati, daga ruwan maniyin namiji da na mace, al-mukhtaliqataini al-mumtazijaini, wanda aka cuɗanyayyu, gaurayayyu.
Na'am.
Nabtali, muke jarraba shi. Har yanzu bai gama ba, mudari'i ne, har yanzu Allah yana jarrabawa, ba zai gama ba sai an kare duka. Nabtalihi, nakhtabiruhu bitaklifi, muna jarraba shi, mu dora masa shari'a, mu ga zai yadda yayi ko zai zama dan tawaye, dan taurin kai. Domin idan wa nabluukum bisharri wal khairi fitna din, ai don a ga waye zai yi, waye ba zai yi ba. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yaga waye fi kyan aiki a cikin ku. Ba don jarrabawa ba da ba za a gane Allah ya san komai, ko bai faɗa ba ko bai yi ba, ya san wanda zai sa a wuta, ya san wanda zai sa a aljanna. Amma bari ya jarraba mu, in an je an tambayi aiki, bakinka a rufe shi, hannu ya yi magana. Ko ba a tambaye ka ba, an san abin da ka yi, amma bari ka faɗa da bakinka ya zama hujja akan mutum. Jama'a, muna gani ko ba ma gani? Yanzu Allah subhanahu wataala ya san ɗan adam daga farko har ƙarshe, ya san shi ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, ya san shi mai bin Allah ne ko mai saba wa Allah. Amma inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mun shiryar da shi hanya biyu, ko ya zama mai godiyar Allah ya yi imani, ko ya zama mai butulcewa Allah ya kafirci. Wa hadainahu najdain, najdu khairin wa najdu sharrin, tudu biyu ka zaɓa. Fa aqdarahu ala al-ikhtiyari, da Allah ya hana ka damar zaɓi, sai ka ce ai Allah kai ne baka bani na zaɓa ba, ka yi abu biyu kuma ka ce in ɗau wannan, baka bani na zaɓa ba, ba ni da ikon zaɓi ya Allah. To za ka faɗi magana a nan. Amma da Allah ya ce ga hanyar dama ga ta hagu, to sai ya baka hankali ya ce ka zaɓa, ya aiko manzo, don hankali shi kaɗai baya iya zaɓi. Eh, ce da shari'a, in hankali zai yi zaɓi za a samu matsala. Don me? Don hankulan iri-iri ne.
Da an ce to kowa irin ta Mu'tazila. Mu'tazila suka ce ko an aiko manzo ko ba a aiko manzo ba, dole mutum ya imani. To me yasa zai yi imani dole? Suka ce ai yana da hankali. Tunda yana da hankali, to ya kamata ya gane mai kyau, ya gane mummuna. Don Allah ya ce ya aiko manzanni ga wurare da yawa, rusulan mubashirin wa munzirin la illa yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, da sauran irin wannan. Yace ai rasul shine hankali, in ji Mu'tazila. Tunda ya baka hankali, to ko ba manzo dole ka gano gaskiya.
Wa ma kunna
Saboda haka su a wurin su ahlul fatara wanda ba su yi bi Allah ba 'yan wuta ne. Tunda ahlul fatara su ne waɗanda aka yi su tsakanin manzo da manzo, wannan ya wuce ba wannan bai zo ba. A wurin Ahlus sunna fa amruhum mufawwadun li rabbihim, wallahu a'lam, shi ya sanya da zai da su. Don me? Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba za mu yi azaba ga kowa ba sai mun aiko manzo. In an ƙi bin manzon sai mu yi azaba. Suka ce ai rasulu ɗin hankali ne, ya aiko maka hankali, dole kai imani. Ahlus sunna suka ce a'a, hankulan nan fa daban-daban ne. Wani hankali, in dai da hankali za a yi ibada, to wani hankalinsa zai ce idan ya tashi da asuba ya huta, ya yi barci awa 7 watakila ko 6, to idan ya tashi sallar asuba ya kamata ya yi da yawa. Ko tunda yanzu yana jin ƙarfi, ya huta, ya yi kaza. In dai hankali ne, wani hankali ma zai ce a yi haka. To Allah da ikonsa, da yake abin ba da hankali ba ne, da shari'a ne, sai aka ce lokacin da ka huta, ka huta, ka huta ɗin, to biyu ake so na farilla. Lokacin da kake cikin ayyuka da rana, da azahar da la'asar, kana cikin neman abinci, aka ce huɗu za a yi. Kaga kenan hankali yana aiki, amma sai da mai nuna masa abin da zai yi. Amma alatu taklifi ne ga Ahlus sunna ma kowa yadda cewa al'aqlu alatu taklif shine kayan aiki, domin wanda ba shi da hankali ba dora masa shari'a ba. Amma hankali shi kadai baya yi. Ya ana sa mun gane wannan bayanin.
Mun gane.
To Allah ce mu ke mu.
Amin.
To saboda haka ya ce muna jarraba shi.
Waja'alna
Ina ne? Faja'alnahu Sami'an basira, kuma muka sanya shi ya zama mai ji mai gani.
sami'an basira.
Don me? Don idan ka ce akwai wanda baya ji, gaskiya ne. Akwai wanda baya gani, gaskiya ne. Amma a cikin nisbar al'umma, nawa ne ba sa ji, nawa ne ba sa gani?
Kaɗan.
Ƙilla ƙilla jiddan. Kun gane? Inna hadainahu sabila.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
Inna hadainahu sabila, tabbas mu muka shiryar da shi hanya. Bayyana lahu tariqal huda, mu muka bayyana wa dan adam hanyar shari'a, bi ba'thir rusuli, ta hanyar aiko manzanni, imma shakiran, ko dai ya zama mai godiyar Allah, mu'minan, ya zama mu'mini, wa imma kafura, ko kuma ya zama mai kafircewa, mai butulci. Halani min al-maf'uli, ay bayyana lahu fi hali shukrihi aw kufrihi, ko masa bayani ko dai ya zama halin kafirci ko halin imani da godiyar Allah. Wa amma wa imma li tafsil ahwal, imma kaza, imma kaza. An bayyana maka bambanci tsakanin abu biyu da imma.
Ko ka yi kaza ko ka yi kaza. Min awwali surati ila huna, daga farkon sura zuwa nan, in ji malam, zikirun ni'am ibtida'an, ambatan ni'imomi ne abtafari allati anama Allahu biha alal insani, ni'imomin da Allah ya ni'imta dan adam da su, min khalqihi, farko halittarsa, wa ita'ihi alhawas, ya bashi alhawas alkhams, ya bashi gani, ya bashi ji, ya bashi ɗanɗano, ya bashi shaƙawa, ya bashi taɓawa. Idan ka taɓa ƙaya, ko baka ganin ka taɓa ƙaya, ka san ba kamar auduga ba ko? Hawas. Idan ka ji ƙanshin turare, ka san ba ƙanshin wani abu ne mai wari ba, daban suke ko? Aha. Idan ka ji magana ta kirki, misali mu ce da kunnanka, da kukan kanari da kukan mujiya, ka san ba ɗaya ba ne. Kunnanka baya son kukan mujiya, amma kunnanka yana son kukan kanari. To haka kuma da kukan jaki da kukan rago, me ya za su haɗu?
Ko zakara.
Ko tarar zakara da zai tayar da kai ma da asuba, da jaki ya ruda maka kuka. Inna ankara al-aswati Da sautul hamir.
sautul hamir.
Waɗannan abubuwa Allah ya sanya mana su da ɗanɗanon suga da ɗanɗanon mur. Harshe zai nuna maka ko bai nuna maka ba? To saboda haka haka abubuwan nan suke. Allah subhanahu wata'ala ya siya mu al-hawas al-khams. Shi ne aka ce idan kai sanadin mutum ya rasa hawas, to diya guda zaka biya. Idan mutum yana nan yana ji, yana gani, yana tabawa, yana ɗanɗanawa, yana shaƙawa, abu biyar ɗin nan, sai kai sanadi yanzu da kashi da turare a gunsa duk ɗaya. Kai masa sanadi ta hanyar masa wani abu da ya zama haka, to za ka biya raƙumi 100. Ka kashe shi. Ah, mutum ba jin ƙanshi, ba jin wari, ai ya mutu. Amma dai garan, amma a shari'ance diya guda za ka biya ta mutum, kamar ka kashe shi kenan. Haka ido, idan ka tsire wa mutum ido biyu, to za ka biya diyar ɗan adam guda. Haka diyar idon mai ido ɗaya, shi ma mutum guda ne, dama idonsa ɗaya, sai ka zo ka ƙarasa masa, yanzu dai ka hana shi gani gaba ɗaya. To saboda haka diyar ɗan adam za ka biya. Saboda haka waɗannan alhawasul khams ba ƙaramin muhimmanci suke da su ba da Allah ya sanya mana. Shine malam ya ce bi ida'ihi alhawas, ya ba su alhawas waɗannan guda biyar. Wa irsalir rusuli ilaihi, babbanta yayi ko manzo, manzanni, kowa ga abin da ake so ka yi, ga mai kyau, ga mummuna, ba abin da ba a faɗa ba. Thumma rattaba alaihi ma ya'ti ba'du fil akhirah, sannan Allah ya jeranta abin da yake zuwa daga baya a lahira. Daga baya a lahira mai zai zo shine ya ce inna a'tadna lil kafirina. Ka karanta?
Na karanta.
Mu ne muka yi tanadi, hayyana, muka tattali salasila, sarƙoƙi, lil kafirina, ga kafirai, yushabuna biha fin nari, za a ja su da ita a cikin wuta. Ma'ana za a ɗauro su da wannan sarƙoƙi a ja su suhuba, yushab, ana ja kamar jaki ya mutu ɗin nan a da ana jansa, ana bi, ana zuba toka inda aka ko ba a yi a garin ku?
Ana ko doki ya.
Ko doki, wato sai abin da ba a ci ko? To me hikima? Oho, mutanen da ko akwai wani ilimi a ɓoye?
A'a,
Kai ba gane ba, toka ake bi in jaki ya mutu, idan ana ja ana Za a kai gurin jefarwa, sai a bi duk inda aka ja jakin a zuba toka. To ka gani, to kai ka tambayi kakanka in yana da rai. To wa aghlala, da kukuma. Al ghullun shine guda ɗaya, handcuff shine ghul, ankwa. To jam'in sa aghlal. Fi anaqihim, za a sanya su a wuyoyinsu, tushaddu fiha salasilu, a ɗaure sarƙar da ita kenan, kamar ita ce hancin ɓalla sarƙoƙin handcuff ɗin. An gane kuwa? Wasa'ira, da wuta mai tsananin zafi, naran musa'ara, wuta wacce aka tsananin hura ta, ai muhija, wacce take mai huruwa. Ya kunnu daban, ya huru daban, ya ruru daban.
Ai, a Hausa aka haɗa.
To gaji ba. Saboda haka yu'azzabuna biha, ana yi musu azaba da ita na wutar. Thumma atba'a bil muti'ina wa ma 'adda lahum, sannan Allah ya bibiye waɗannan mutane waɗanda za a musu azaba a wuta, ya bibiye su da masu ɗa'a. Innal abrara.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Innal abrara.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Innal abrara, lallai kuɓutattu, jam'u barrin aw barrin, wa humul muti'una, sune masu biyayya ga Allah, yashrabuna al-khamra min ka'sin, suna shan giya ta lahira daga wata gidauniya. Huwa ina'u shirbil khamri wa hiya fihi ka'sin. Idan aka zo maganar ka'su, gidauniyar da aka zuba mata giya a aljanna ita ce ka'su.
Na'am.
Lokacin da babu giya a ciki ba ka'asu bace. Shine ma ne yace huwa ina'u shirbil khamri, makai na shan giya, wa hiya fihi, ita giya tana ciki, shine ka'asu kenan. Wal muradu min khamrin ko?
Na'am.
Tasmiyatun lil hali ism al mahall wa huwa wa man litab'id. Min kenan.
Min.
Wa min litab'id, wato an ce min ka'sin, ana sha daga gidauniya. Ai ana nufin ana sha daga cikin abin da yake cikin gidauniya, don ba gidauniya ake sha ba.
Ƙwarai kuwa.
Kana mizajuha kafura, abin cuɗanya wannan giya, ma tumzaju bihi, abin da ake cuɗanya ta da shi, kafura, kafur ne, ma'ana abu ne mai ƙanshi. Khilafa khamri duniya, saɓanin giyar duniya, masu sha suka ce wari, ko mutum baya sha, in dai kaddara ta sa ya wuce ta inda ake yi ko ta inda ake kaza, to za ka ga cewa wurin yana wari. Haka ne? To giyar lahira ƙanshi, mizajuha kafura ne. Kafur ainan wani marmaro ne, badalun min kafur fiha ra'ihatun, a cikin wannan marmaro akwai ƙanshi. Yashrabu ko yashrabu biha ibadullahi, wacce bayin Allah suke shan giya da ita. Yashrabu al-ka'sa al-mamzujata bil aini, wata da gauraya da idan ruwan nan. Wa yake sha? Ibadullahi, bayin Allah. Awliya'uhu, sune masoyan Allah. Yufajjirunaha tafjira, suna bubbugo da shi bubbugowa. Ay yaqudunaha haythu sha'u min manazilihim, duk inda suke, kamar bishiyar gidan aljanna ce.
Wato na zaune.
Qutufuha daniya.
Qutufuha daniya. Na zaune ya tsinka, na kishingide ya tsinka, na tsaye ya tsinka, na durkushe ya tsinka. To haka kuma wannan marmaro kowa zai sha duk inda yake, a zaune, a tsaye, a tafe, duk yanayin da yake sa da ya samu kansa, ba sai ya sha wahala ba. Allah ya kai mu aljanna, Allah ya raba mu da wuta, Allah fahimtar da mu abin da mu fahimta ba, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya akwai?
Ga can.
Bismillah, eh. Bismillah, mai tambaya. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kalmar gidauniyar da ban gane ba, ko me hikimar sa sunan gidauniyar ta?
Da Hausa?
Da Hausa yake tambaya.
O, gidauniya da ake yi nan neman taimako?
A'a.
Eh, a'a, shi ya sani kawai, shi bai san wancan din ba.
Lalle ba.
Allah ya gaskiyanka. Ai da sauran ma shiru suka yi da yawa irin ka ne.
Wallahi na sani ne.
Malam, gidauniya, asalin gidauniya. Ka gane? Wata kwantena ce. Da yake kai bature bature ne. Kwantena ce, ka san kwanan shan ruwa? Ka san akwai babba, akwai ƙarami, akwai sha kai kaɗai ko? To akwai wanda ya fi shi. To gidauniya ita ma A saurara.
Na kunu ne wannan.
Ita ma gidauniya kwantena ce a dai lokacin ta ƙarfe, kuma ta fi wannan abin nan ɗin, ta fi wannan babban kwanan da kake wannan.
Ana jere da su.
Ka gane? A da mata suna jeren ɗaki da gidauniya da tasa. Ka san tasa? Bagwanja.
Ya san.
To ita ce. Ka gane? To asalin ita ce gidauniya. To da aka zo ana neman kuɗi, sai aka ce ana gidauniya, ma'ana wannan ƙaton kwano ana so a cika shi da taimakon jama'a. Shine ma'anar ake bashi sunan gidauniya da Hausa. Ba kai kaɗai ba ne, da yawa.
Ga Alhaji Hammam ya ce wai yana ana lissafa.
A kaji ba wai ba da kan sai tambaya ba da yan wasu.
Ya ce balangada.
Ai yi ne wala ganin.
Na kunu ne.
Na'am. Na'am.
Abin da yake nema shi ne, gaskiya ya ce yana da haƙƙinsa a hannun wani, amma gaskiya ya biya biya biya, abin ya gagara. Don haka yana buƙatar a taimake shi da addu'a wannan haƙƙin nasa ya fito. Fata Allah ya taimake.
Amin. Wannan a sa shi a cikin addu'a da shi da irinsa irinsa, wanda duk yake da haƙƙinsa a gun wani na haƙiƙa, to Allah ya fitar masa da haƙƙinsa.
Amin.
A haɗa duka da mabukata Harkar dukiya, mabukata lafiya, mabukata matsayi, Allah ya ba su kuma ya zama alheri.
Da marasa lafiya. Amin.
Alaikum salam.
Ƙarin bayani ko wataƙila ko an yi bayani ne ban fahimta, tunda a cikin suratul Kiyama ɗin nan inda mai karatu ya zo ya karkare da alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, mai sauraro me zai ce?
Ai mun karanta, yana rubuce.
Bala.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ya ce, me yake cewa ba me?
To, insha Allah.
Ba shi ba wanda muka karanta yanzu. Bismika Allahumma bala, bismika Allahumma bala, haka muka karanta a wurin yanzu. Ba ka da abin nan, ba ka riƙe tafsirin ne, kuma ya kamata ka riƙe riƙewa. Yawwa.
خلاص.
خلاص.
صلوا على النبي الكريم.